Yace wa yaqulu allazina amanu laula nuzilat suratun. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة، فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم.
To Allah madaukin sarki ya ce wa yaqulu allazina amanu, waɗannan da suka yi imani suna faɗa suna neman a saukar da ayoyi masu a nuna aje a yi jihadi. To idan aka saukar da ayoyi, wato suna cewa laula nuzila sura, me hana a saukar da sura wato wanda ke kira zuwa ga ayi jihadi? To fa idza unzila suratu, idan aka saukar da sura muhkama wadda take wato abinda ake ce ma sura muhkama, wato wanda ba a shahi wani hukunci cikinta ba, ai ma'ana duk hukunce hukuncenta suna nan tabbatattu, to ita ake ce ma sura muhkama. Wa zikira fiha alqital, kuma aka ambaci ayi yaƙi a cikin surar. To ra'aita allazina, za ka ga waɗannan fi qulubihim maradun, waɗanda yake suna da rashin lafiya a cikin zukatansu, su ne munafukai. Yanzuruna ilaika, suna duba zuwa gare ka, nazarar magashi alaihi, irin kallon nan na wanda yake ya suma, min almauti, saboda mutuwa, ai kamar wanda halayyar mutuwa ta kama shi, idanu ne suka yi to ƙuru-ƙuru bai iya ƙyautawa. To za ka ga suna kallo gare ka haka don tsoro da kuma ƙyama ga shi jihadi. Allah ya ce fa'aula lahum, abin da ya cancanta gare su da an ka saukar da ayar, abin da an mai kamata gare su to shine ɗa'atu.
طاعة وقول معروف، فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم.
To Allah ya ce abin da ya cancanta gare su da sun zama masu imani, imani na gaskiya, to shine ɗa'atun, su yi ɗa'a, wa ƙaunin ma'arufin, da zance wanda yake sananne, ai su yi magana mai kyau. To amma ina fa iza azama al'amru, idan al'amari yakan kama, ai aka farlanta yaƙi, walau sadaqullah, da sun gaskata Allah ga imani da yin ɗa'a lokacin da aka farlanta jihadi, to da sun gaskata Allah kuma sun yi imani suna masu ɗa'a, to da wannan lakana khairan lahum, da ya zama alhairi gare su.
فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم.
To Allah ya ce fa hal asaitum, ai ana tsammani ko ya kusanta, wato wannan tarajina abu ne mai yiwuwa, in tawallaitum, idan kuka juya daga imani, ko in tawallaitum, idan kuka juya ga barin jihadi, ko in tawallaitum, in kuka juya ga barin yi ma manzon Allah da'a, yana iya ɗauka haka. Ai abu ne wanda yake idan kun juya daga barin imani, daga barin yi ma manzon Allah da'a, Kuka bar jihadi, to abin da zai faru cikin ku, za ku koma irin rayuwa ta jahiliya, shine an tufsidu fil ardi, za ku yi ɓanna a cikin ƙasa, wa tuqaddi'u, ku kakkatse arhamakum, zumuntarku. Ai ma'ana da kun bayyin da'a ga abin da manzon Allah ya ce, da kun bar jihadi, da kun juya daga imani, to za ku koma rayuwarku irin rayuwa ta mutanen jahiliya, kashe-kashe da sace-sace da yanke zumunta da zalunce-zalunce, komai zai iya faruwa. Wannan ishara ne kamar yadda na yi bayani a jiya, da duk aka juya ga karantarwa Allah ya zama ba abinta, to komai yana iya faruwa wanda an naɓanna. Amma inda ake samun rayuwa ta ƙwarai shine ya zama an bi dokar Allah. Da duk ana bin dokar Allah, to za a samu aminci, za a samu jin daɗi, za a samu albarka, komai zai yi albarka. To shine nan Allah ya ce idan kuka juya ga barin imani, kuka bar yin manzon Allah da'a, kuka bar jihadi, to za ku koma irin rayuwa ta jahiliya, ku yi ɓanna a cikin ƙasa, ku yanke zumunta. Na'am. To ulaika, waɗancan waɗanda an maɓannata su ne alladina la'anahumullah, waɗanda Allah ya la'ane su, fa asammahum, ya kuruntar da su daga sauraren gaskiya, wa amayan makabtar da absarahum, ganin su, ba su ganin hanya wadda ta ƙwarai, balantana su bi ta. Na'am.
أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟
To Allah ya ce afala tadabbaruna alquran, shin ba su lura da alqur'ani su karanta shi, su fahimce shi, su gano abin da a gaskiya? Me da duk aka karanta alqur'ani aka yi aiki da shi, to hanya za ta zama shararra. Am ko kuma wannan am tana da ma'anar bal, ala qulubin, ga zukata, a qafaluha, akwai makubulai a cikin zukata, ai ma'ana an ruhe su, shi yasa ba su sauraron imani. Shine ma'ana ala qulubi aqfaluha. Wannan nau'i na balaga, kamar ka ce wani dutse ne, wato bai jiƙa ko aka zaga shi, to shine ma'ana amma ala qulubi aqfaluha, ai zukatan nasu kamar an sa wani abu an kulle, sai ya zama wa'azi bai amfani gare su. Na'am.
إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم.
To innal ladzina irtaddu, waɗannan da suka yi ridda ta hanyar munafuci, ga suna cewa su musulmi suke a zahiri, amma a baɗini sun a abin nan kahirai ne. To shi yasa aka ce masu sun yi ridda. Innal ladzina irtaddu, waɗannan da suka yi ridda, ai suka koma ala adbarihim, a bayansu, wanda ya ridda ya shigo musulunci, to sai ya juya. Min ba'di ma tabayyana lahumul huda, bayan shari'a ta bayyana gare su. To waɗannan ash-shaytanu, shaytan sawwala lahum, shi ya ƙawata musu wannan hanya, wa amla lahum, kuma ya jinkirta musu, ai ya nuna musu cewa akwai tsawon lokaci gare su, ya sa musu dogon buri. Saboda aka yi nuna musu babu mutuwa yanzu nan take, su yi ta abin da sun ga dama. To shine ma'anar cewa shaiɗan ya ƙawata musu hanyar su, kuma ya sanya masu dogon buri. To inda duk aka sa mutum buri mai yawa, to bai tuba. Kamar yadda Allah ya ce zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amal fa sawfa ya'lamu. Ai ka bar su su ci su ji daɗi, buri ya shagaltar da su, da sannu za su sani. Musulmi wanda an na ƙwarai a koshi yana ƙaddarta mutuwa ko shi tana iya faruwa. Ba wai ce a'a yana da tsawon shekara sai shekara kaza ba, kamar yadda aka samu waɗansu mutane suna aikin ɓarna su ce to in dai sun yi zuwa baɗi ko zuwa bayan shekara kaza za su tuba. Kun ga wannan shine tun farko cikin littafin Ahalari aka yi bayanin su, aka nuna bai halatta ga musulmi ya jinkirta tuba. Jinkirin tuba wannan aiki na shaiɗan, kuma alama ce ta cewa kamar an yi watsi da mutum, an jefar da shi.
An shahe mai basira. Wannan magana wadda a cikin alari tana fassara wannan aya cewa waɗannan da sun ka juya daga imani bayan gaskiya ta bayyana gare su, shaiɗan na ya ƙawata masu ayyukansu, kuma sannan ya jinkirta masu, ai ma'ana ya sanya musu dogon buri. Na.
ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم.
To Allah ya ce su munafukai, wato shaiɗan ya ƙawata masu hanyar su, ya kuma nuna masu akwai lokaci mai tsawo gare su. To zalika dalilin wannan batar da aikinsu, a dalilinsa bi annahum cewa su ƙalu sun ce lillazina karihu ma nazzala Allah, ga waɗannan da sun kaki abin da Allah ya sabka, su a kafirai mushrikai. Mushrikai suna kyama alƙur'ani. To munafukai sun ce masu sanu'i ukun fi ba'd al'amri, za mu bi ku ga sashen al'amari. Ai ma'ana munafukai a garin Madina suka ce ma mushrikai na Makka, za mu bi ku ga wani sashi na al'amari, kamar mu taimaka muku ga ƙiyayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma mu riƙa kange mutane ya zama ba su hita da shi zuwa jihadi. Duk waɗannan suna tattaunawa a ɓoye. Ai ma'ana su munafukan suna ce ma mushrikai, za mu bi ku ga wani sashen, muna nan tare da shi. Ai ma'ana suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a zahiri, amma kuma a baɗini suka ce makafirai za mu taimaka muku ga wani sashi na al'amari na ƙiyayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma za mu hana mutane mu rahashe su su bahita zuwa jihadi tare da shi. Duk waɗannan abubuwa da suka tattaunawa aka ce wallahu ya'lamu israrahum, Allah maɗaukakin sarki ya san abin da aka koyi nasu. In kuma an karanta shi asararahum, ai Allah ya san asirransu, jam'i na sirr. Na.
فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم.
To ire-iren waɗannan idan mutuwarsu ta zo ba ta da kyau, tun lokacin karɓar rayukansu za su gane halayyar da suke ciki. To shine Allah ya ce fa kaifa, a halin su zai kasancewa idan tawaffatuhumul mala'ika, lokacin da mala'iku suka zo za su karɓi rayukansu. A wannan halayya mala'ikun nan na azaba masu karɓar rayukan kafirai yalaribuna za su rinƙa bugun wujuhahum huskokinsu wa adbarahum da bayansu da kulake gudumomi na ƙarhi, ana bugun huskokinsu da bayansu. To Allah ya ce zalika, ai irin wannan karɓar rayuwa da an kai masu, bi annahum dalilin ta cewa su ittaba'u sun bi ma asqat Allah, abin da ya fusatar da Allah, wa karihu kuma sun kere na hu yarda Allah, ayyan aiki da abin da ke yarda da Allah. Wannan yana nuna kowane mutum yana iya sanin matsayinsa lokacin mutuwa. Domin in halayyar mutuwa ta zama ta ƙwarai, mala'iku na rahama su za su zo wurin karɓar rayuka. Idan kuma ya cika ba ta ƙwarai ta ba, mala'iku na azaba su ne za su zo wurin karɓar rayuka. Saboda haka kowane mutum yana sanin matsayi ne tun lokacin da za a amshi rayuwa ta. Na.
أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم.
To Allah ya ce amma hasibal ladina fi qulubihim maradun.
فأحبط أعمالهم.
Zalika wancan bi annahum ittaba'u ismi ma askhata Allah, abin da ya fusatar da Allah, wa karihu sun kere lwanahu yarda fa ahbada, Allah ya bata a amalahum ayyukansu. Amma hasibal ladina fi qulubihim maradun, shin ko waɗannan da adda rashin lahiya cikin zukatansu na munafuci, shin suna zaton Allah ya khurija Allah, Allah bai fitar da alganahum, ƙiyayyar da suka yi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ƙiyayyar da suka yi ga muminai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna zaton Allah ya basu haka nan, suna ƙiyayya da Annabi, suna ƙiyayya da sahabbai, suna zaton Allah ya ƙyale su. Allah ba zai ƙyale su ba, Allah sai ya bayyana abubuwan da suka yi. Na'am.
ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالكم.
To Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, walau na sha'u, da mun su, la'arainakahum, da mun gwada masu su munafukai, gwada ma wani da wani da wani da wani da wani. To kuma ya tabbata Allah ya sanar da manzon Allah munafukai, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gwada ma wanda daga cikin sahabbansa, na ya sanar da wanda daga cikin sahabbansa Huzaifatul Yamani cewa da wane da wane da wane da wane munafukai ne. Bayan amma bai umarce shi da ya gaya ma wasu ba. Amma bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yawa Sayyidina Umar in an ka zo da janaza yakan diba ya ga in ya ga Huzaifa sai ya halarci wannan jana'iza, in bai gan shi ba sai ya jaye. To amma har ma da yawa shi Umar yakan ce ma Huzaifa, shin ko ka ji Annabi na ambato na cikin munafukai? Ya ce baka cikin su. To haka kuma ya tabbata ga wani hadisi cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi huɗuba, sai ce wane tashi, wane tashi, har ambaci mutum 36 waɗanda an munafukai an ka san su. To shine yana Allah ya ce walau na sha'u la alaina kahu, da mun gwada masu. To ya gwada mai sashen su, waɗansu ya sanar da su shi, waɗansu kuma ya bai shi manzon Allah da kansa ya bayyana su an san su. To walau na sha'u, da mun su, la araina kahu, da mun gwada masu, fala arabtahum, kuma lalle za ka san su bisimahum, da alamarsu, wala ta'rifannahum, kuma kana gane su, su munafukai, fi lahanil qawli, ga dalge ga magana. Ai ma'ana za su yi ta magana zahirinta ƙawa, amma koyayyen al'amari akwai abin da suke nufi, shi amma na lahanil qawli. Kamar in wani na karatu yayi ga irin wannan zamani namu, kila akwai babin abin da ya shahi tajawidi, ya zama wani bai karanta da tajawidi ba sai mai tajawidi ya sani, a wanda bai san tajawidi ba shi da ya ji an yi karatu. To shi amana a ce wani ya yi dalgi. Saboda haka su munafukai in suna magana akwai nau'in magana wanda za su yi, amma cikinta akwai nuna ɓatawa ga addinin musulunci da sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sai wanda Allah ya sanya ma basira ka ganewa. To shine fila hanyar qauli. Wallahu ya'lamu a'malakum, Allah ya san ayyukanku.
ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم.
To Allah Maɗaukakin sarki ya ce wato wala nabluwannakum, za mu jarraba ku da yin jihadi da sauran ayyuka na bautar Allah a umarce ku da yi, hatta na alamar mujahidi na har musan masu jihadi minkum gare ku, wasabirina da masu haƙuri waɗanda za su daure ga yin jihadi da abubuwa na bautar Allah. Wa nabluwakum, mujarraba, ai mu bayyana da akhbarakum, laburranku, da'a ku da kuma saɓawarku. Ko shi in Allah ya ce hatta na alama har mu sani, babu abin da Allah bai sani ba. To malaman tafsiri suna ce wannan ilmu zuhurin, ai sani na a bayyana ga mutane, ba shi Allah maɗaukin sarki akwai abin da an ɓoye gare ba. A Allah ya san komi, amma don a bayyana ma mutane su gano. To shine ana Allah maɗaukin sarki ya ce za mu jarraba ku da jihadi da sauran ayyuka na ɗa'a har mu san waɗanda za su yi jihadi cikinku, mu san waɗanda za su yi haƙuri su daure, kuma mu jarraba Maganganun da kuka yi na yin da'a ko rashin yin da'a. Na'am.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى، من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم.
To innal ladzina kafaru, lalle waɗannan da suka kafirta, wasaddu suka kange waɗansu an sabilillahi ga hanyar Allah, ita hanya ta gaskiya musulunci, shaƙur rasul suka saba ma manzon Allah, min ba'di ma tabayyana lahumul huda, bayan shari'a ta bayyana gare su. Waɗannan waɗanda suka kafirta suka hana mu mutane bin hanyar Allah, suka saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lan yadurrullah, ba su cuta ma Allah da shay'an wani abu. Wa sayhbidu a'maluhum, Allah zai bata ayyukansu, ba su da lada a ranar alkiyama duk abin da sun kai wanda an na ƙwarai. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم.
To ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, atiqullah, ku yi ma Allah da'a, wa atiqur rasul, kuma ku yi ma manzon Allah da'a. Wala tudilu a'malakum, kada ku ɓata ayyukanku da hanyar saba ma Allah. Na'am.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم.
To innal ladzina kafaru, lalle waɗannan da suka kafirta, wasaddu suka kange mutane an sabilillahi ga hanyar Allah, thumma matu sai suka mutu, wa hum kuffaru, alhali suna kafirai. Duk wanda ya mutu yana kafiri, falan yaghfir Allahu lahum, Allah baya gafarta masa. Saboda haka Allah baya gafara ga duk wanda ya mutu yana shirka, duk wanda ya mutu yana kafiri Allah bai gafarta masa. Ga yanzu kuma duk wanda bai addinin musulunci to ya shiga cikin jumlar kafirai, da ko da masu addini ne waɗanda Ahlul kitabi. Na'am.
فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن يتركم أعمالكم.
To Allah ya ce mu musulmi, fala tahinu, kada ku yi rauni ga jihadi, wa tad'u ila salmi, kada ku yi kira zuwa ga sulhi da kafirai. Matsawar dai kuna da ƙarfin ku, kuna da makamai, kuna da tattali, to an hana musulmi su raunana ga jihadi su yi kira ga ayi sulhi. Inda ake neman sulhi, inda ya kasance musulmi ba su da ƙarfi, suna da rauni ko na yawa ko suna da rauni na makamai da dai sauran abubuwa, to wannan in sun nemi sulhi a tsaye da yaƙi gwargwadon yadda za su samu ƙarfi, wannan ba laifi ba. Amma dai in suna da cikakken ƙarfinsu da makamansu da komi, to an hana su kira zuwa ga sulhi ko tsaye da yaƙi. To shine Allah ce fala tahinu, kada ku yi rauni, wata da ku yi kira ila salmi zuwa ga sulhi tare da kafirai idan kun haɗu da su. Wa antumul a'launa, ku an maɗaukaka, ku adda rinjaye, Allah zai rinjayar da ku. Wallahu ma'akum, Allah yana tare da ku ta hanyar taimaka maku. Wala yatarakum, Allah ba zai tauye maku a'malakum ayyukan ku ba, ai duk abin da kun kai Allah zai ba ku lada tai, ya ba ku sakamako wanda ake kyawa. Na'am.
إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم.
To Allah ya kamanta rayuwar duniya, ya ce innamal hayatid duniya, rayuwar duniya shagaltuwa da ita la'ibun, wato wargina, wa lahawun, wasa ce. La'ib shine abin da ke jawo ma farin ciki, kamar misali wasan yara, za ka ga yaro yana wasa da ƙasa, za ka ga yana wasa da kaza, wannan abu shi ka kawo mai nishaɗi. In ka tambaye shi dalili, shi bai da dalili na yi wannan. To shi ko lahawu shagala, wasa ita ko ita ce wadda ga abu wanda an muhimmi, Maimakon ka yi shi, to sai ka yi wanda bai da muhimmanci. To wannan shi aka ce malahau. Shi ko waɗannan an yi samu ne ga samari da abin ga abin da ya kamata ka mai da hankali gare shi, amma sai ka ɗauki wanda ba shi ba. Wannan shi aka ce malahau. To ita rayuwar duniya duk gaba ɗai wasan yara ce, wasa ce ta samari, abu ne mai shagaltarwa ga al'amarin lahira. To shine inna mal hayatid duniya, lalle rayuwar duniya la'ibun, wargi ce, wa lahun, wasa ce. To ashe abinda a haka bai kamata wannan ya shagaltar da kai ga abin da ka amfanin ka ba gaba, ita Allah lahira, tunda kowa ya tabbatar da zai mutu. To kuma zaman ka na musulmi ka tabbatar da akwai wata rayuwa sabuwa wadda ba wannan ba, kuma waccan rayuwa ita ta har abada. To yaushe ɗan abu wanda ɗan kaɗan zai hana ma kai tattali ga wancan abu da wanda an madawwami? To shine wa in tu'minu, amma in kun yi imani wa tattaku, kuka ji tsoron Allah, imani da jin tsoron Allah su al'amura na lahira, yu'tikum ujurakum, Allah zai ba ku ladanku. Wala yas'alukum amwalakum, kuma Allah bai tambaye ku dukiya, dukiya ta shi ta yabba ku, amma bai buƙatar komai cikin ta in ba abin da an na farilla ba kamar zakka, sai kuma in wani gajiye ya kasa ka taimaka mai, amma kuma ta Allah ce, amma kuma baka ka sarrafa ta yadda ka so. To shine na aka ce Allah bai tambaye ku dukiya, bai ce duk abin da aka gare ka ka bashi gaba ɗaya ba, sai ce dai ka ba da zakka. In kuma wani gajiyayye yana ya rasa ka taimaka mai, amma bai ce ka kwashe dukiyar gaba ɗaya ba. To shine wala as'alukum amwalakum. Na.
إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم.
To in yas'alkumuha, da abin a ce Allah ya tambaye ku dukiyar ku ya ce ku bashi gaba ɗaya, fa yuhfikum, Allah zai naci ya ce lalle ku bayar, ku bayar, ku bayar, ku bayar. Da in kuma haka nace, al'adar mutum ana yawan roƙo ne, rowa ya kai. Allah ya ce tabkhalu, za ku yi rowa. Wa yukhrij alghanakum, Allah madaukin sarki ya fitar da ƙiyayya ku ga addinin musulunci ya zama ta bayyana, ko ku a rowar ta bayyanar da ƙiyayya ku ga addinin musulunci. Don in ka zama marowaci ya zama ka abin ga, to ya nuna kana nesa ga abin da addini ke nuna gare ka. Shi yasa ma aka ce wanda an marowaci yana nesa ga Allah, yana nesa ga mutane, yana kusa ga wuta. Saboda kuma don jama'a su ma ƙin mai ruwa suka yi ko yaushe suna cikin ƙiyayya da shi. Na.
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
To Allah ya ce ha antum ga ku, ha ula'iku waɗannan, tud'auna ana kiran ku, litunfiqu don ku ba da dukiyar ku fi sabilillahi ga hanyar Allah. Ana cewa ku ba da dukiya zuwa wurin jihadi. Faminkum daga cikin ku akwai man yabkhal, wanda ka ruwa ya ki bayarwa. To Allah ya ce man yabkhal, duk wanda ya ruwa, fa inna ma yabkhalu an nafsi, yana ruwa don ga kansa, ai ma'ana bai cutar da kowa illa kansa. Domin wallahu al-ghani, Allah mawadaci na, bai buƙatar komi ga kowa, ya wadatu ga ciyarwar da kuka yi. Ciyarwar idan aka ce ku ba da dukiyar ku ga hanyar Allah don amfani ya koma gare ku, ba don Allah ya ƙaru da wani abu ba. Wallahu al-ghani, Allah bai buƙatar komi ga kowa. Wa antumul fuqara, ku an mabukata. Wa in tatawallaw, in kun juya ga yi ma Allah da'a, da ya so in kun juya kun ka bar da'a, yastabdil qauman, zai hohora waɗansu mutane gairakum wani, thumma la yakunu, sannan ba su kasancewa amsalakum tamkaku. Wannan a Dangane da Larabawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam balarabe, Alqur'ani aka saukar da shi da Larabci, ɗaukaka ne gare su an yi annabi cikinsu, ɗaukaka ne gare su an saukar da littafi da harshensu. To Allah maɗaukin sarki ya ce idan ba ku yi imani ba, to Allah zai kawo waɗansu mutane su karɓi wannan addini, su yi mai aiki, su taimaka ma annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Ku kuma da annabin ya hita cikin ku, aka kawo littafi cikin ku, ya zama kun yi hasara. To waɗannan mutane su wane ne? An ka ce za a hurhura. Waɗansu suka ce mutanen Farisa ne, domin an ce lokacin da wannan aya ta sauka an tambayi manzon Allah su wane ne. Salmanul Farisi yana kusa da shi, manzon Allah ya bigi kafaɗarsa ya ce wannan jama'ar wannan da imani ya kai ga tauraruwar Surayya, to da waɗansu mutane daga cikin abna'u Farisa da sun riƙo shi. Akwai wannan hadisi. Akwai waɗanda suka ce mutanen Yaman ne, akwai waɗanda suka ce a'a, musulmi na na kowane lokaci idan waɗannan sun ka ƙin abin da Allah ka nuhi, to sai a samu waɗansu su yi abin da ake nuhi. Wannan ya faru wannan lokacin da Shehu Usman yana jihadi, akwai 'yan uwa ne waɗanda ba su zo sun ka taimaka ba, har Malam Abdullahi ɗan Fodi ya rubuta masu takarda waƙe mai suna Risalatun Nasa'i, tana nan cikin Tazayyinul Waraqat, ya aika masu. Har a cikin ta yake cewa fa in nahnu awana nansuru qawlahu nafuz, ai idan muka zo inda Shehu Usman muna taimako ne ga maganar da yake, za mu rabbanta kuma sannan mu cimma manufa. Yace wa in qad alanahu afada bi ghairina masaibu qaumi inda qaumin masalih. Yace idan ko mun ka ƙyale mun ka bashi, to sai waɗansu ya amfanar da su su taimaka mai. Yace musibar waɗansu mutane samun nasarar waɗansu, ai ma'ana in ba ku taimaka mai ba waɗancan su samu nasara, ku ku yi hasara. Haka abin shike. Don abin da a ƙa'ida cewa masaibu qaumin inda qaumin masaibu, sadda duk an ka koka gidan wani to gidan wani shi ko an dara. To haka rayuwa take, sadda duk waɗansu ka koka to waɗansu yi dariya, sadda waɗansu ka yi dariya waɗansu koka, to haka abin shike. To saboda haka nan ana nufin Larabawa, Ƙuraishawa, mutanen Makka, idan kun ka ƙi taimaka ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah zai kawo waɗansu su taimaka mai addini ya ɗaukaka, ku ku yi hasara. Wannan shi a ƙarshen tafsiri na Suratul Qital ko kuma Suratul Muhammad. Sura da ke bi mata Suratul Fath. Suratul Fath, abin da aka sani, abin da ake ce ma al-fatahu shine cin Makka. Amma nan da aka ambaci wannan sura Suratul Fath, ba ana nihin yaƙin cin Makka ba, domin sura tana magana akan abin da ya faru a Hudaybiya, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mafarki cewa ya je Makka, ya yi ɗawafi tare da sahabbai. Bayan ya yi ɗawafi, in ma waɗansu sun yi aski, waɗansu sun yi saisaye. To sai ya shirya zuwa umra a shekara ta 6 daga hijira. Da ya iso wannan wuri inda aka ce Hudaybiya, wani wuri na inda ruwa suke. To sai kafirai suka samu labari na Makka, to sai suka aika mai cewa ba su yarda ya shigo garin Makka ba, don ba su yarda a ce Larabawa na sassa daban-daban a ce manzon Allah ya shiga Makka kenan ya rinjaye su da yaƙi, saboda haka ba su yarda ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika Sayyidina Usman ya yi musu bayani, ba ya zo don ya yaƙi ba, ya zo ne don shi umra ga ɗakin Allah. To suka ce ba su yarda ba. Amma in shi Sayyidina Usman yana son shi ɗawafi shi, ya ce a'a, ba zan yi ɗawafi ga Ka'aba ba alhali an hana manzon Allah yin ta. Wannan shi ya ja aka haɗu a nan Hudaybiya, Quraysh suka kawo wakilansu a rubuta yarjejeniya.
Farko ta tsaye da yaƙi shekara 10 tsakanin manzon Allah da su. Na biyu, ba su yadda wannan shekara ya shigo garin Makka ba, sai shekara ta tafi sun yadda ya taho ya shiga garin Makka. Ya yi duk abin da yake, za su ba shi kwana 3, su su hita su bar mai gari. Duk abin da yake iya ƙare kwana 3 ya hita sannan su dawo. Sannan daga cikin sharuɗan, a duk wani musulmi da ya ridda ya koma ga kahirai, to ba za su mai kai da shi ba. Amma su ko duk wani kahiri da yan musulunta, to wajibi na manzo Allah mai kai da shi. Manzo Allah duk ya karɓi waɗannan sharuɗa, amma bisa ga ƙin sahabbai, musamman irin su Sayyidina Umar, suna cewa ba manzon Allah yake ba da gaskiya ce manzon Allah yake. Ba ka ce muna za mu shiga garin Makka ba mu yi umra mu yi sai ce eh haka ne ce, amma na ce ma ga shekara. Da dai sauran abubuwa da suka kula da abu mai tsawo. To bayan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda suka yi waɗannan sharuɗa, don manzon Allah na cikin tuwahi na harami a nan Hudaybiya, nan ya yanka hadaya ta ya yi aski, ya yanka hadaya bisa ga ƙin sahabbai dai da baya su ma sun kabi a ya juyo. To yana dawwa aka sabkan mai da wannan sura, aka kuma ba ta sunan Suratul Fatah, saboda abubuwan da a cikinta. Abdullahi dan Mas'udu na cewa kuna cewa cin garin Makka shi a fatahu, amma mun ɗauka mu sulhul Hudaybiya shi a fatahu gare mu. Wannan shine aka ba ta sunan Suratul Fatah. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
To wannan aya an saukar da ita tsakanin Makka da Madina. Allah ce inna mu fatahana, wato mun yi buɗi, ai mun hukunta laka gare ka fatahan, wato buɗi wanda yake mubina, wanda yake bayyananne. Ya gafira laka Allah, don Allah shi gafarta ma ta hanyar jihadi, ma ta kaddama abin da ya gabata min zambika na zunubanka, ma ta akhara da abin da zai biyo baya. Nan malamai suka ce mi aka nuhi da gafara? Ai ƙara tsarewar da Allah ya yi mai cewa ba shi saba ma Allah, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ma'asum na. Saboda haka ba zunubi gare ba wanda za a ce an gafarta shi. Saboda haka abin da ake nihi, Allah ya yi mai kariya ga dukkan abin da zai zama wato saba a cika tsakaninsa da Allah madaukakin sarki. To shine liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu, Allah ya cika ni'imarsa alaika gare ka, wa yahdiyaka, ya shiryar da kai siratan mustaqima, hanya madaidaiciya, ai ya tabbatar da kai akan addinin musulunci. Lokacin da wannan aya ta sauka, sahabbai sun ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, hani amari allaka ya Rasulullah, farin ciki da jin daɗi sun tabbata gare ka ya manzon Allah. Allah ya yi ma bayanin duk abin da zai aikata gare ka. To mu ko mi ab bayanin abin da za a yi muna? To sai wannan aya wadda ke biyowa ta sauka inda Allah ya ce li yudkhilal mu'minina wal mu'minat. Na'am.
وينصرك الله نصرا عزيزا.
To wayan surka Allah, Allah ya taimake ka nasaran taimako aziza, wanda yake mai girma, wanda babu kaskanci tare da shi. Na'am.
هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
To huwa allazi, ubangijin nan shine wannan anzala sakinata da ya saukar da natsuwa fi qulubil mu'mina, a cikin zukatan mu'minai, liyasdadu, don su ƙara imanan imani imani ma imanin tare da imanin da suke da shi. Ai Allah ya saukar da shari'o'in addini da duk aya ta sauka Tana ƙara musu imani, da duk aya ta sauka tana ƙara musu imani. To Allah maɗaukin sarki ya saukar da shari'o'i na addini suna ƙaruwa da su da imani. Daga ciki akwai hukunce-hukuncen jihadi suna ƙara imani. To huwa allazi, Allah shine wani anzala sakinata da ya saukar da natsuwa fi qulubil mu'minina, a cikin zukatan mu'minai, liyasdadu, dan su ƙara imanin imani ma imanihim, tare da imani da suke da shi. Allah ya ce ku yi jihadi don ɗaukaka darajar ku, ba don ba ya da masu taimaka masa ba. Walillahi junudu samawati wal ardi, rundunar sama da ƙasa don na Allah ne. Da Allah ya so taimakon addininsa da waɗansu waɗanda ba ku ba da ya yi, amma ce ku je ku yi jihadi don samun ɗaukaka ga kawunan. Amma da Allah ya so kuma sai ya saukar da mala'iku su yi jihadi, ko ma a kira aljannu ko waɗansu wata halitta wadda ta daban. To shine ma'anar wallahi junudu samawati wal ardi, ai da Allah ne ya taimaka ma addininsa da waɗansu waɗanda ba ku ba da yayi. Wa kana Allah, Allah bai gushi ba, aliman masani na ga halittarsa, hakiman mai hikima ne a cikin aikinsa. Na'am.
ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما.
To wannan ita ce aya wadda aka saukar. Allah ya ce da yadkhilal mu'minin, Allah ya shigar da masu imani maza, wal mu'minatin masu imani mata, jannatin wato gonaki na aljanna, tajri min tahtihal anharu, waɗanda ƙoramu da koguna suna gudana a ƙarƙashin su, khalidina fiha, in sun shiga an ƙaddarta musu za su dawwama a ciki. Wa yukaffiru anhum, Allah yana karkarewa gare su sayyi'atihim, laifukan su. Wa kana zalika, wancan ya kasance inda Allah, a wurin Allah samun shiga aljanna, fauzan shi an rabo azima wanda yake babba. Na'am.
ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا.
To nan da aka ce da yudkhilal mu'minina wal mu'minat, to nan sai aka ce wa yu'azzibal munafiqina wal munafiqat. Wannan shi ke nuna munafukai ko da yake a zahirinsu suna tare da musulmi, amma babu imani tare da su. Tunda can an ce da yudkhilal mu'minina wal mu'minat, nan ko aka ce wa yu'azzibal munafiqi, Allah ya azaba ga munafukai maza, wal munafiqati da munafukai mata, wala mushrikina da mushrikai maza, wala mushrikati da mushrikai mata, adhannina masu zato billahi ga Allah zanna sau'i, mummunan zato na cewa Allah bai taimakon addininsa, Allah bai taimaka ma annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah bai taimaka ma masu imani, shi azzatansu. Allah ce alaihim da'iratu sau, wato mai kewayawa wanda an mummuna ita azaba alaihim akan su take, ai ma'ana bala'i akan su yake kai da kawo. Wa galiban Allahu alaihim, Allah ya yi hushi da su. Wa la'anahum, kuma Allah ya nisanta su daga rahama. Wa adda lahum, ya yi musu tattalin jahannama jahannama. Wa sa'at, ta munana masira ga makoma, wato duk wanda ya zama jahannama an makoma ce, to wannan makoma ta munana.
ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما.
To aka dai maimaita aka ce walillahi junudus samawati, rundunar sammai wal ardi da waɗanda an bayan ƙasa duk na Allah ne. Da ya so ya gudanar da wani abu da su da ya gudanar. Wa kana Allah, Allah bai gushi ba, azizan mabuwayi a cikin mulkinsa, hakiman mai hikima ne a cikin aikinsa. Na'am.
إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا.
To Allah maɗaukin sarki ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, inna mu arsalnaka, mun aiko ka shahidan, kana mai shaida ga al'umma ka, za ka yi shaida ga al'umma ka a ranar alkiyama. Ai ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo ya shaida ga al'ummar sa cewa ya sadar musu da sako. Kuma ce wa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Allah ya ce ta a ne idan kowace al'umma muka zo musu da masu shaida, kai kuma za mu zo da kai kai shaida ga al'ummarka. To shine ana Allah ya ce inna arsalnaka, lalle mun aiko ka shahidan, kana mai shaida ga al'ummarka a ranar alkiyama, wa mubashiran, kana mai albishir gare su a nan duniya in sun yi imani sun kabi hanya, kana yi masu albishir da aljanna, wa nadiran, kana gargaɗi da wuta ga duk wanda ya saba ma abin da ka zo da shi. Wannan litu'minu billahi an karanta shi da ta'un, an karanta shi da ya. In ma ya zama litu'minu billahi, don ku yi imani da Allah wa rasulihi, da manzansa, sannan wato azziruhu, ku girmama shi, wato waqiruhu, ku ƙara girmama shi. In ya zama wato azziruhu, ai ku girmama shi ta hanyar taimaka mai, wato waqiruhu, ku girmama shi, sannan wai wato sabbihu, ku tsalkake Allah bukuratan sahihu asila da marici. In kuma an karanta shi da ya, cewa mun aiko ka kana mai shaida ga al'umma ka, kana albishir gare su, kana gargaɗi, li yu'minu billahi, don su yi imani da Allah wa rasulihi, da manzansa, wa yu'azziruhu, kuma sannan su taimake shi, wa yuwaqqiruhu, su girmama shi, wa yusabbihuhu, su tsarkake Allah. Shi duk waɗannan lamirai na huhu yana komawa ga manzon Allah in banda wa yusabbihuhu, domin Allah shi ake tsarkakewa bukuratan sahihu asila da marici.
إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بعهد ما عاهد عليه الله ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. صدق الله العظيم.
To lokacin da manzon Allah ya aika Sayyidina Usman ya gaya ma Quraishu cewa bai zo don yayi yaƙi ba, ya zo ne don shi umra. To sai labari ya iso ga sahabbai a nan Hudaybiya. Labari ya kawo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa an kashe Sayyidina Usman. To sai manzon Allah ya ce to in ya tabbata an kashe Sayyidina Usman, mu hito don yaƙi ba, amma ba za mu ɗaga ba, lalle sai an yi jihadi. Waɗanda a tare da manzon Allah an yi hilafa, in ma ya zama mutum 350,000 ko 400,000 ko 500,000, su dai an gaya bakin abin da an kace. To sai suka zo, manzon Allah na ƙarƙashin wata itaciya ta magarya ya zauna, suka yi mubaya'a da shi na cewa ba za su gudu ba, za su yi jihadi. Waɗannan su ne waɗannan da suka yi mubaya'a da manzon Allah, suka gama hannu da shi na za su yi yaƙi ba za su ja da baya ba. To su ne aka ce manzon Allah suka miƙa ma hannu, amma kuma yarda Allah na tare da su, aka ce ai hannun Allah ma yana tare da su. To shine aka ce wato innal ladina yubayi'unaka, waɗannan da ke mubaya'a da kai, ana ce mata bai'atul ridwan. Inna ma yubayi'una Allah, suna mubaya'a da Allah. Yadullahi, hannun Allah, fawqa aydihim, yana sama hannuwansu. Ai abinda aka nuni Allah na tare da su, yana tsinka, ya san duk abinda suka yi zai saka musu da shi. Man nakasa, duk wanda ya walwala mubaya'arsa, fa inna ma yankusu, yana walwalewa ala nafsihi, ga kansa. Ai ma'ana bala'in abin da ya faru yana komawa gare shi. Wa ma Aufa bima ahada alaihi Allah, wanda duk ya cika da abin nan da ya ma Allah alƙawari da shi, Bai walwale ba, to fasa yutihi ko fasa nutihi, fasa yutihi Allah zai bashi, ko fasa nutihi Allah ce za mu bashi ajara azima, lada wadda take mai girma. To alhamdulillah.
Cewa yana nan garin, to amma yanzu ya koma wani wuri yana aiki. To sai ya haɗu da wasu mutane, abin da ya saba shi da rana ta faɗi ya sha ruwa. Ya haɗu da wasu mutane sun ka ce wannan gidan ai ba a shan ruwa sai duhu ya yi, tunda Allah ya ce summa atimmu siyama ila layl. To shi na yaka biɗar abin da zai riƙa na hujja ko da sun sake taso mai kuma ga hujjar da ya dogara da ita.
To Allah ya ce sun ma'atin musu yama ilal laili, abin da Allah shine faduwar rana. Manzon Allah ya ce za a qabala al-layl min hauna wa adbara an-naharu min hauna fa ka abdara sa'im. In rana ta tayi nan ta faɗi, dare ya fuskanto daga gabas duhu, mai azumi ya sha ruwa. Saboda haka ba duhun dare aka nuhi ba, faduwar rana aka nuhi. In rana ta faɗi dare yayi. Babu shakka kamar ga masabar Shi'a su suna ganin sai duhu ya sauka sannan a sha ruwa. Amma dai abin da an magana tabbatatta shine faduwar rana, shine abin da aka nuhi, shi Allah ɗin da aka nuhi, ba wai a'a sai dare yayi ƙirin ba ba a ganin abin ba.
Wancan ra'ayin da kamar ra'ayin Shi'a ne yake.
To da ban sani ba. Na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mai tambaya ce, malam, na ji wani mutum ko wani malami yana cewa mata ba su zuwa sallar tahajjud, wai sun zo sun yi haramun, Allah ya la'ane su da tafiyar su da dawowarsu, suna cikin la'anar Allah. Shin Allah ya gaskiyar wannan?
To ban san inda ya dogara ba da wannan magana tashi. Abinda dai na sani, a mace tana hita zuwa masallaci da izinin mijinta. Kuma manzon Allah ya ce kada ku hana ma bayan Allah mata masallatayyan Allah ku maza in sun nemi su tafi. To tunda har manzon Allah ya ce kada a hana masu, kuma ya tabbata zamanin manzon Allah mata suna hita zuwa masallatai su yi sallah. Abinda ya ba su damar tahiya su yi sallar farilla tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ke ba su damar su hita su yi sallar nafila in mazajensu sun yarda. Abinda an illa nan mace ta hita ba da izinin mijinta ba, wannan shine abin ga. Amma cewa suna cikin la'ana suna abin, to wannan shi ya san inda ya samo shi, ni ban sani ba.
Wannan kuma ya ce, Allah gafarta malam, ina so a yi mini bayani akan yadda wasu ke rabon naira dubu-dubu a matsayin zakkarsu. Ya ce ya ake raba ta kuma su ake baiwa?
Ya ce suna rabon, ban gane abin da ya kamihi ba.
Abin da yake nufi, waɗansu na ba da naira dubu-dubu a matsayin wai zakata suka rabo. Shi ne ce ya kamata a raba ta kuma su ake baiwa?
A'a, to ai ina jin waɗanda aka ba zakka dai sanannu na jinsin nan takwas da an ka ambata cikin Alƙur'ani. Aka ambaci talakawa, aka ambaci miskinai, har zuwa ga masu tara zakkar duwa dai jinsi takwas na. To waɗannan su aka ba. Munan galibi talakawa da miskinai su aka ba zakka. Amma dai ƙila yana son ya yi bayanin shin bayar da ita umumi mai yawa shi ya yi koko kaɗan. Wannan shi ne. To wannan shi kuma ya danganta. Idan ya zama misali mabukata suna da yawa, in ka dunkule ta kabba wani, kila ma waɗansu za ka zama abin ƙyama gare su su ga ba ka ba da zakka. To rarraba ta kaɗan kaɗan ya fi kowa ya samu. Amma in akwai zakkan masu ba da ita, to a ba mutum wani abu muhimmi har shi ma ya samu dogaro da kai na kila shi kasuwanci ya zama gaba shi ma yana zakka, to ya yi alhairi. Amma in ya kasance yanzu galibi mafi yawan mutane waɗanda aka san suna zakka 'yan ƙalilan na. A ce kamar irin nan a ce ga lokacin da wani ka zakka. Akwai waɗansu 'yan ƙalilan waɗanda an ka san wani bi ga shekara ana cewa wani ga lokacin zakka ce saboda an san yana bayarwa. Misali Allah shi gafarta Sidi Mamman Asarkawa, na san a lokacin da jama'a suna ana cewa lokacin ba da zakka ce yayi saboda an san yana bayarwa. To in ya zama akwai waɗanda da jama'a ana samun jama'a waɗanda a haka, To kaga a hitar da ita umumi, a ba wani shi ma ya yi sana'a ya dogara da kai ne yayi. Amma in masu bayawa sun ga karamta, ga mabukata da ya kila wani yana son shehunan gida ne nan bai da, to aka miƙa mai 1000 ya ce wane ne ya samu ɗan abin da ya ce da shi da iyali ne, ka ba wancan shi ma 1000. Ya danganta ga wuri. Saboda haka a nan za a bar shi mi ai yanayin da an ka samu. Akwai yanayin da ba da ita mai yawa yayi, akwai yanayin da kuma kakkasa ta yayi. Na'am.
Wannan kuma ya ce, malam, me amfanin sa ma yaro suna kalmar kunfa ko kuma Muzammil kamar dai aya Alƙur'ani?
A to ai sunaye ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Cikin ka diba cikin sunayen Annabi 200 da wani abu, akwai al-Muzammil, akwai al-Mudassir, ga sunan ne. Saboda haka cikin sunaye na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kumfa?
Wannan kuma yana son
Ba kumfa a tuni akwai suna mai, akwai wanda ya samu ɗani kumfa ya kunu. Ban taɓa ji ba. Ban taɓa jin kumfa ya bai zato ba. Babu kumfa. Amma dai akwai al-Muzammil, akwai al-Mudassir, su waɗanda sunaye ne na. Amma kumfa ya kunu ban ta kumfa ban taɓa ji ba. To alhamdulillah, sai mu tafi.